Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kamar da kuka sani, bara a cikin irin wannan wata mai girma gwamna ya bada miliyan 30 gare ni domin irin wannan aiki. Ko mun yi, akwai miliyan 6 da suka yi saura wanda da su ne muka fara aikin bana. Da haka aikin zai ɗore insha Allah ta'ala kusan kullum har azumi ya ƙare insha Allah. Akwai cewa da ake ta musamman a gidan yari, kuma akwai ƙudurin da mai girma gwamna yake da shi na yin afuwa ga masu ƙananan laifuffuka wanda ba su suka biyu suka danne su har suka kai su gidan yari. Su ma an umarce mu da mu je mu bincika su domin ɗauke masu wannan nauyi da kuma fito da su saboda wannan wata mai alfarma da muke cikin shi. Haka in Allah ya yarda, kamar da aka fara yau, in dai ba an samu wata tangarɗa ba, to za a ci gaba da yi kullum insha Allah. Yadda muka yi bara, muna so mu yi irin haka a bana, a raba maza daban a wata rana, rana mai bi mata kuma wasu daban ɗin. Haka insha Allah wannan aiki zai ɗore, da fata Allah maɗaukaki sarki ya taimaki mai girma gwamna Dauda Lawal akan wannan aiki na jinƙai da ya saba yi. Wannan shine dai a taƙaice.
Karamakallahu, ya tsarin yake wajen raba wannan tallafi?
Wallahi mutane ne ba su bin tsari kamar da kuka gani. Amma mu abin da muka so, kamar na faɗi, yau maza, gobe mata. Kuma za mu yi list ɗinsu. Da muna rubuta wata takarda mu rarraba mutane a matsayin tiket haka, su zo su kawo tiket ɗin mu ba su. Sai wasu suna zuwa suna photocopy ɗin shi, wasu ma su je shi bogi ɗin shi a can a je a rubuto. Mun ta samu wannan matsalar bara. To bana kawai sai muka wadatu da rubuta sunaye ƙwarai da gaskiya, kuma tsarin da muka yi ma malamai da limamai, wanda shi ma duk zai zo kamar yadda muka yi bara insha Allah.
To Allah gafarta malam, wannan karon ko akwai adadin mutanen da ake so a cimma yawan su?
To adadin da muka ware, in dai Allah ya sa ya cika, mutum 5,000, mutum 5,000 tsawon watan gaba ɗaya insha Allah. Wannan shine tsarin da muka yi na adadi. To zai iya yiwa ya cika, zai iya kuma ya kasa cika, sai dai abin da Allah ya yi. Amma dai shirin da muka yi shine wannan adadin.
Wani kira za ka yi ga sauran al'ummar musulmi masu mawadata da Allah albarka da dukiya na ganin cewa sun yi cewa irin sun yi koyi da mai daraja gwamna irin wannan aiki na samun lada?
Ina kira ga mawadata da ma'aikatan gwamnati da su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Zamfara, domin irin wannan ayyuka na jinƙai ya saba yin su tun kafin ya zama gwamna, kuma yana zama gwamna ya ci gaba. Ina kira zuwa ga tajirai da 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da kuma su kansu ma'aikatan gwamnati, musamman manyan sakatarora da manyan daraktoci, su iyakacin yin su, su ma su yi irin wannan aiki na jinƙai, domin watan jinƙai ne wannan.
Allah ya ƙara dogon kwana. Ubangiji abin da yake nema buƙatar shi na lahira, Allah shi ba shi, Allah shi ba asiri, Allah ya taimaka.
To ya kake ganin wannan tsari da wannan cibiya ta Sahaba ta
Akwai malamai da yawa da aka ba, ba mai yi kamar da ya kai. Magana ta gaskiya. Mu da ɗariƙa, shi izala ya kai, amma ba izala. Kowa ba shi tsakani da Allah.
Me suna malamin?
Ibrahim Muhammad.
To gashi nan, wannan kana ɗaya daga cikin waɗanda na amfana da wannan tallafi. Me za ka ce ma gwamnatin jihar da ta ɗauki nauyin wannan abu?
Alhamdulillah, gwamnatin jiha ta ƙoƙari, ta taimaka muna a matsayin mu na talakawa. An ba mu an ga shinkafa, ga ta nan za mu je mu yi amfani da ita gida. Allah ya saka mata da alheri.
To me za ka ce ma wannan cibiya ta Sahaba da suka shirya wannan?
Sahaba da ta shirya wannan abu, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Allah ya taimaka. Mun gode Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.